Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Dr. Sunusi Uba Sharif, malami a ɓangaren Larabci a makarantar Sa'adatu Rimi. Wato abin da ya kamata musulmi ya tashi da shi a ranar Idi, musamman idin ƙaramar sallah, abu na farko ana buƙatar mutum zai yi zakkar da kai. Ita wannan zakkar da kai ana fitar da ita ne kafin a tafi masallaci. Za ka fitarwa da kanka da duk wanda ciyarwarsa take kanka, za ka fitar masa da sa'i ɗaya na daga mafi rinjayen abincin da ake ci. Abin mamaki, za a ga samarin yau waɗansu ba sa fitar da wannan, amma suna da kuɗin da za su sayi waya. To su sani cewa wannan abin yana da mahimmanci, wajibi ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya wajabta ta. Sannan sai abu na biyu shine sai maganar tafiya masallacin Idi. To kafin a tafi masallacin Idi, mu sani cewa a ranar Idi ba a yin azumi. Annabi ya hana yin azumi a ranakun idika. Kafin kuma a tafi Idi na ƙaramar sallah, ana buƙatar mutum ya ci abinci ko kuma wani abun. Don haka aka rawaito a hadisin Bukhari na hadisin Sayyidina Anas bin Malik cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ci dabino kafin ya tafi masallaci. Sannan kuma ana buƙatar mutum ya wanka, irin wanka na da ake na Juma'a, wato shi ma za a yi wanka na sallar Idi. Idan za a tafi masallacin Idin nan, ana buƙatar mutum ya tafi yana kabbara, kada mutum ya tafi yana surutai. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa litukmilul iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Dan haka ranar Idi rana ce da ake yawan bautar Allah da kuma yawan ambatansa a cikin ta. Sannan idan za a tafi, sannan mu ma sanin cewa ita kanta sallar Idin, wato hukuncinta sunna ce mai ƙarfi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In dai mutum yana zaune a gari ga jama'ar da kuma za su yi sallar nan, ana buƙatar mutum ya yi wannan sallah. Ana buƙatar mutum ya yi wanka, ya sa turare, ya sa mafi kyan kayansa. An fi so mutum ya sa sababbin kaya, in babu ya ɗauko wanda yake da su wanda suka fi kyau ya tafi sallar Idin nan. In zai tafi masallaci, ana buƙatar ya bi ta hanya, in zai dawo to ya canja wata hanyar, kai ya biyo ta wannan hanya. Idan aka je aka yi sallah, aka yi huɗuba, to wannan sauraron huɗuba yana daga cikin sunnoni na sallar Idi. Ana buƙatar mutum ya saurara ya ji wannan huɗubar. Sannan mutum ya sani cewa idan an je ba a yin nafila kafin sallar Idi ko bayan sallar Idi. Sannan daga cikin abin da ake buƙata ranar Idi, ana buƙatar a fito cikin farin ciki, a fito da yara da mata, duk an ba su dama su je sallar Idi. Idan mace koda tana al'ada ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to sai su kada su shiga masallaci. Sannan daga cikin ladabai na ranar Idi, ana so mutum a taya 'yan uwa, a ringa gaishe-gaishe. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke, daga sun ga 'yan uwansu ranar Idi sai kaji ana tuqabbila minna wa minkum. Dan haka akan taya ai barka da sallar nan. Sannan daga cikin abin da zamu ja hankali a kansa shine ya tabbata a hadisi cewa ranar Idi akan yi wasanni, sannan akan yi kiɗa, kamar yadda waɗansu mata suka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi kiɗan nan, suka kiɗa bandiransu, har sai na Abubakar ya zo ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe fuskarsa ya ce, rabu da su ya Abubakar, kowanne mutane suna da Idi, mu yau ne idin mu. Kuma an samu wasu mutanen Habasha su ma sun zo sun yi wasanni a masallacin manzon Allah, hanna na Aisha ta zo ta gani. To don mu sani cewa waɗannan wasanni wasanni ne da suke tsari na musulunci, ba wai inda za a fita a je gidajen wasanni a ringa kiɗe-kiɗen maza da mata ba, ko a kwana ana disko da sauransu. Wannan ba tsari ba ne na musulunci.